بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka mu saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 23 ga watan safar shekara ta 1426 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na biyu ga watan huɗu shekara ta 2005 miladiya, dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Riyadus Salihin. Babin da muke ciki babu fadlil ju'i wa khushunatil aish wal iktisari ala al qalil min al ma'kul wal mashrub wal malbus wa ghayriha min huzuz an nafs wa tarki shahawat. Hadisin da muka tsaya a kansa, mun tsaya ne akan hadisin Ubaidillah bin Mihsan al-Ansari al-Khatmi, wanda manzo Allah ce: man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi indahu qutu yawmihi faka'annama hizat lahu ad-dunya bi hazafiriha. Wannan shine hadisin da muka tsaya kan. Yau za mu kai hadisin Abdullah bin Amr ibn al-As. Wannan kuma shine darasi na 69. Bala ya ce: wa ana Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: قد أفلح من أسلم وكان رزقه كفافا وقنعه الله بما آتاه. رواه مسلم. Wani hadisi an karɓo shi daga Abdullah bin Amr bin al-As, Allah ya kare da gare su shi da mahaifinsa. Abdullah bin Amr bin al-As ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, lalle manzon Allah tsira da musu tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce: kada aflaha, haƙiƙa ya rabauta, man aslama, duk wanda ya zama musulmi, wa kana rizquhu kafafan, kuma arzikinsa ya kasance ba yabo ba fallasa, kafaf ya ishe shi, bai yawa ba bai yi kaɗan ba, shine kafaf. Wa qanna'ahu Allah bima atahu, kuma Allah ya wadatar da shi da ɗan abin da ya bashi. Abin da Allah ya bashi ɗin ba mai yawa ba ne, amma Allah ya sa masa wadar zuci, bai zama mai haɗama ba, bai kuma zama mai zalama ba. Wato dai rabauta na cikin mutum ya zama musulmi, sannan bayan ya zama musulmi arzikinsa ya zanto na tsaka-tsakiya ne, wanda bai yi kaɗan ba idan ya tashi yin wata larura ta rayuwa bai rasa ba, sannan kuma bai yawa ba ballantana almubazzaranci ko ɓata lokaci a wajen hisabi shi ba. Wani hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Wa an Abi Muhammadin Fadalah bin Ubaid al-Ansari radiyallahu anhu annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul: طوبى لمن هدي إلى الإسلام وكان عيشه كفافا وقنعا. Wannan hadisi bayanansa da wancan ba ta fuskar ma'ana. An karɓo daga Abu Muhammad shine Fadala ibn Ubayd al-Ansari, Allah ya kare da gare shi. Ya ji manzon Allah na cewa tuba, rabo ya tabbata, liman hudiya ila al-islam, ga dukkan mutumin da aka shiryar da shi zuwa ga musulunci, ya zanto ya riƙe musulunci a matsayin shiriya cikin ababen da zai yi ko ababen da zai bari. Wa kana aishuhu kafafan, kuma rayuwarsa ta zanto a mataki na tsakatsakiya, shine kafaf. Wa qani'a, sannan kuma ya zanto mai wadatar zuci, shine qani'a, daga alqana'atu ne. Wannan hadisi rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma قال: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يبيت الليالي المتتابعة طاويا.
وأهله لا يجدون عشاء، وكان أكثر خبزهم خبز الشعير. رواه الترمذي. Wani hadisi an karɓo shi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da a gare shi. Yace manzo Allah ya kasance ya bitul layali, yakan kwana darare, dare bayan dare, almutatabi'a, masu bin juna, tawiyan, cikin sa ba komai, ba kwana ɗaya ba, ba biyu ba, allayali, domin allayali ya zama uku zuwa abin da ya sama, jam'i kenan. Almutatabi'a kuma suna biye da juna, ka samu kwana uku ko kwana huɗu, manzo Allah duk yana kwana tawiyan, cikin sa ba komai, cikin yunwa. Wa ahluhu la yajiduna asha'an, iyalin gidansa ba su sami abin da za su yi abincin dare ba. Al'asha da yawa ainihin fataha abincin dare kenan. Wa kana aktsaru khubzihim khubz sha'ir, mafi yawancin gurasa su sukan yi ta ne da sha'ir. To sha'ir a wancan lokaci dangin abinci ne wanda yake mai ƙarancin daraja, abincin talakawa ne, ya sha bamban da shinkafa ko alkama. Musamman dai alkama a wancan lokaci shine abinci na mai tsada ko abinci na sama ta fuskar daraja, musamman kuma nau'in alkama da ake kira albur. Amma idan mutum ya zanto yana cin sha'ir, kamar yanzu ne ka ce wato ainihin abincin iyalin gidan wane shine tuwon dawa. Kowa sai idan ka ce tuwon dawa, tuwon ƙaura, to lallai abinci ne na ƙarshen ƙasa ta fuskar daraja. Ba za a kwatanta shi ba da tuwon alkama, ba za a kwatanta shi ba da tuwon shinkafa, ba za a kwatanta shi ba da tuwon semo bita, duk sun fi shi kima. Kai ba za a kwatanta shi ba ko da tuwon masara ya fi shi kima. To kamar haka ne da an ce manzon Allah ya kasance wato abin da mutanen gidansu suke yi, garin da suke yin gurasa da shi gari ne na ash-sha'ir, wato ba na alkama ba kenan. Wannan hadisi ne wanda yake ingantacce, Imam Tirmidhi ya rawaito shi. Na gaba, wa an Fadala bin Ubayd radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kana idza salla bin nas yakhirru rijalun min qamatihim fi salati min al-khasasa wa hum ashabu as-suffati hatta yaqula al-a'rab ha'ula'i majanin. فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم انصرف إليهم فقال لو تعلمون ما لكم عند الله تعالى لأحببتم أن تزدادوا فاقة وحاجة. رواه الترمذي وقال حديث صحيح. وانا حديث عن كربوش daga Fadala ibn Ubayd al-Ansari, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance idza salla bin nas, idan yayi wa mutane limanci a sallar jam'i, yakhirru rijalun min qamatihim fi salati, waɗansu mutane sai kaga sun faɗi daga tsaye, ma'ana ba wai sai da suka je ruku'i ko sujada ba ne suke bingirewa, daga tsaye kawai za a ga mutum ya yanke ya faɗi fi salati, a lokacin da ake cikin sallah, min al-khasasa, saboda tsananin yunwa. Lafazin al-khasasa yana ɗaukar ma'anan al-ju' yunwa, yana ɗaukar ma'anan al-haja ko buƙata ko talauci. Wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Lafazin khasasa kaga haja ke. To a nan saboda tsananin bukatuwa zuwa ga abinci da za su ci, har sai mutum ya faɗi saboda yunwa. Wa hum ashabu suffa, su ne da ashabu suffa wanda bayanin sai gabata cikin hadisai a darasin da ya wuce. Hatta ya kula al-arabu, har kaga mazauna karkara da ba su san waɗannan mutanen ba, wanda sun shigo Madina yau in an jima za su koma garurukan su, har sai kaji suna cewa haula'i majanin, waɗannan ko mahaukata ne. In ba haka ba ya za a mutum yana cikin sallah zai bingire ya faɗi kamar mai farfadiya? Farfadiya ce da su ko hauka ne da su? Wato ba su san ba cewa tsananin yunwa ne ko buƙata. Fa idza salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, idan manzo Allah ya da musu tabbata gare shi ya kammala sallah, in sarafa ilaihim, sai ya waiwaya ya kalle su. Fa qala, sai ka ji ya ce law ta'lamuna ma lakum inda Allah ta'ala, da a ce kun san irin abin da kuke da shi na sakamako a wajen Allah ta'ala, la ahabbtum an tazdadu faqatan wa haja, to da kun so ku ƙara ma talauci akan talaucin da, ku ƙara zama cikin buƙata sama da buƙatar da kuke da ita a yanzu. Wato da kun san irin tattalin da Allah ya muku, da kun gwammace gara ku zauna a haka ko talaucin da kuke ciki yi gina haka, ko buƙatar da kuke ciki tafi da kuke ciki. To amma wannan talauci ne wanda ya haɗu da imani.
Talauci in babu imani ka ga ba magana. Kar mutum ba dukkan talaka ba ne wai zai samu wannan falalar, sai mutum ya kasance yana da ƙarfin imani. Bai wa Allah mummunan zato ba, bai ɗauka a zuci cewa Allah ya tsane shi ba da yi shi. Sannan baya hasada ga waɗanda Allah ya fifita a kansu ta fuskar wadata. Sannan kuma shi a karan kansa mai tawazu'u ne, mai kaskantar da kai, mai miƙa lamari zuwa ga Allah. Amma idan mutum ga talauci kuma ga shi ya kafircewa Allah, ga talauci sannan ga hasada, yayin da ya ga wani ya fi shi abin hawa ko tufafi ko wani abu yana masa kyashi, yana kullace da shi a zuci, ai kaga wannan zulumatun ba'dha fawqa ba'd, ya zama duhu bayan duhu kenan. Ko ga talauci ga girman kai, kaga wannan ai shi ma ya shiga cikin musiba kenan. Da haka talakan da yake da wannan falla shi ne talaka mai imani, talaka mai godiya ga Allah, mai kaskantar da kai ga Allah subhanahu wa ta'ala, talakan da baya da kyashi ko mugun nufi a zuci dangane da ƴan uwansa musulmi da Allah ya fifita a kansa da wani abin duniya. To wannan shine talakan da zai samu wannan falala. Ina fata an fahimta. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya rawaito shi, ya ce hadisi na sahihi. Al-khasafa al-faqatu wal ju'u shadid. Ma ce lafazin al-khasafa abin da ake nufi da shi buƙata da tsananin yunwa. Wa an Abi Karima al-Miqdam ibn Ma'di Karib al-Miqdam ibn Ma'di Karib radiyallahu anhu قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: ما ملأ آدمي وعاء شرا من بطن، بحسب ابن آدم أكلات يقمن صلبه، فإن كان لا محالة فثلث لطعامه وثلث لشرابه وثلث لنفسه. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Karima, shine Al-Miqdam ibn Ma'adi Karib. Yace na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama na cewa ma mala'a adamiyun wi'an sharran min batnin. Tunda dan adam yake bai taba cika wani mazubi ba mafi sharrin mazubi sama da cikinsa. Wato ciki wani abu ne wanda yake mazubi, to sharrin cikin shi da ka cika shi. An gane ko? Duk wani abu mazubi da za a cika to a bayan cika ciki yake ta fuskar sharri, kamar da manzo Allah bai da su. Sai manzo Allah ce bi hasbi ibn adama ukulatun ko akalatun. Dan ce ukulatun yakuna sulbahu, wato ya isi dan adam lomomi ababen kidayawa yukimna sulbahu da za su tsayar masa da tsatsansa, wato da za su kori yunwa ko da ba koshi ba. Ya isi dan adam ya ci abinci gwargwadon abincin da zai ji ya daina jin yunwa ko da bai koshi ba, to wannan ya isi dan adam. An gane ku? Fa in kana la mahala, idan ba makawa yana son da sai yayi dora akan abin da muka faɗa yanzu, to yaya zai yi? Fa sulusu li ta'ami, sai ya raba cikin nashi kashi uku, kashi ɗaya cikin uku abinci, wa sulusun li sharabihi, ɗaya bisa uku abin sha, wa sulusun li nafasihi, ɗaya bisa uku kuma ya bar wa numfashi, idan ya rinka yin numfashi a natse ba tare da ya wahala ba. To wannan shine yadda dan adam ya kamata ya auna cikin sa wajen cin abinci. Ya kasa cikin sa kashi uku, kashi ɗaya abinci, kashi ɗaya abin sha, kashi ɗaya ya bar wa kansa yadda zai numfashi abinci. Ina fata mun fahimta. Wannan hadisi rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Malaki ukalatun ay lukamun, wato wani adadi na lomomi. Lukam jam'i na alluquma. Alluquma shine da muke cewa loma da Hausa, wanda asalin kalmar Larabci ce. Su Laraba sukan ce alluquma, kaga alloma kenan, loma ce kenan, amma sai muka shafe kafin din. Dama yawanci akwai kalmomi da dama a cikin Hausa wanda ke asalin su Larabci ne, amma ko a canza wani harafi da wani harafi ko a cire wani harafi ta yadda zaka ji an haɗe kalma. Kamar yanzu tagiya, asalin tagiya Larabci ne, at-taghiya yadda ke Larabci ta ne Sai muka mai da shi ta. An gane ku? Taga ma duk larabci ne, wato ta ne muka mai da shi ta. Kamar yadda wannan alluquma a asalinsa ma'ana loma ce, haka Bahaushe mai da kalmar. Wato dai cika ciki da yawa wannan sharri ne. Wannan ko ta fuskar kiwon lafiya likitoci sun yarda da wannan. Da haka ya zanto yana daga cikin ladabin cin abincin annabi, baya cin abinci sai ya ji yunwa, kuma in ya ci kuma baya bari ya koshi gaba ɗaya. Zai ci abinci daidai yadda ya kori yunwa sai ya bari haka. Ko ba zai buƙaci abinci ba, zai ci abinci ba sai ya ji buƙatar abincin ta kama, lalle yunwa ta kama shi. To amma kaga akwai masu wadatar da a yi ne sai mutum ya ci abinci sau huɗu, wani sau biyar, saboda dan wanda zai shafi bayan ya dawo daga sallah asuba da wani dan yankan nama guda biyu ko uku daban, wannan ba karin kumallo ba ne. Haka dai ya gasa cikin sa ya kwanta barci, ko da wata yar madara lafiyayya ya ko ta ya sha ya kwanta barci. Sannan ya tashi daga barci ƙarfe 9 ko abin nan, sannan ya karin kumallo ke da nabi sabilillah. Sannan daga baya kuma ya tashi da azhar kuma ya ci abincin rana, sannan bayan la'asar kuma a yi masa ko wani kunu ko wani abu da na marmari haka, ko wani dabino da ya sayo daga Makka ko Madina ko ya tura aka sayo da wani abu wanda ɗan ci, sannan kuma ya ci abincin dare, sannan kuma in ya yi dogon hira kuma da ya ɗan ƙara cin wani abu. Ma'ana har sau nawa kenan sai mutum ya yi gaba ɗaya ba da aiki sai ci kawai sai cin abinci. To wannan yakan haifarwa da ɗan adam cutuka da yawa, kamar yadda wani mai hikima ke cewa ababai guda uku su ne tarko da ɗan adam da yake tunawa kansa ba tare da ya fahimta ba. To ɗayan dama san wurin haramun ne, kwata-kwata haramun ne dama a shari'ance, shine kayan maye. Yana faɗin illar su dangane da lafiyar ɗan adam da kuma kwakwalwarsa, kamar giya da sauran dukkan wani abin maye. Abu na biyu yawan cin abinci. Abu na uku yawan jima'i. To waɗannan suna haifarwa da ɗan adam cuta. Dan yawanci duk cuta da ke shiga jikin ɗan adam, ko daga abinci ne, ko daga ruwan sha, ko daga iska da ɗan adam ke shaka. Shi sa tsaftar abinci da tsaftar ruwan sha da tsaftar muhalli da ɗan adam ke zaune ya zanto rukuni na ɗan adam ya zauna lafiya. Sannan babban rigakafin da ya fi kowanne magani kenan. Amma idan mutum baya kula da abin da zai ci, wato wajen tsaftarsa ko kyawunsa, baya kula da ruwan da zai sha tsaftarsa ko kyawunsa, baya kula da inda yake zaune, ya zauna ya sa benci a gindin kwatami yana gaba yana ta saƙa ana ta hira da shi, wannan dan ya rashin lafiya bai zama abin mamaki bai zauna lafiya shine abin mamaki. Amma ya rashin lafiya wannan ba wani abin mamaki ba. To sannan abinci kuma komai kyansa, inda mutum zai riƙa cika ciki sama da kima, to shi ma ba zai zauna lafiya ba. Salatun kunna min sharakil hamami wa da'iyatu sahihi ila saqami dawamu madamatin wa dawamu wata'in wa idkhalu at-ta'ami ala at-ta'ami. Ina ababai guda uku kenan suke jawo wa dan adam illa a tattare da shi. Yawan jima'i yana jawo wa dan adam illa, ba wai mutum ya ɗauki cuta ba, ba wai magana ɗaukar cuta bace ba. Na taɓa tambayar wani likita Dr. Ansar mutumin Egypt, lokacin muna jami'a muna karatu akan wannan babu muka tsaya muna ta hira. Shi yana mun tambayoyi cikin Alkur'ani, ni kuma na masa tambayoyi na kiwon lafiya. Ce me zaman lafiyar dan adam dangane da kusantar iyali, menene abin da ya dace da kiwon lafiya a ilmance? Yace a sati sau uku. Idan Allah ya kaddara ma za ka yi shekaru 70 ko 80, sai ka shekaru 80 ko 70 da ƙarfin ka na kusantar ya musu. Amma duk wanda ya zake da yawa ya kai sau biyar, ya kai bakwai, ya kai kowane dare, wani ma kowane dare sau uku ko sau huɗu ko sau biyar. Don Allah ya kaddara maka yawancin kwana ka kai shekaru 60 a duniya, sai ka ta farko sai ka lalace. Saboda ka san ka duk ka cinye shi a cikin yarintar ka, yanzu idan ka kai dan shekara 50 ba za ka iya yin komai ba kuma. Yayi sai mun dogon bayani ba zan iya riƙewa ba tun da fuskar kiwon lafiya ne. Ina magana da yare masu kiwon lafiya ko ba karatu na ba ne, amma dai na fahimci saƙon. Ina fata an fahimta. Na kuma yi ƙoƙarin alakanta shi da wani abu da na karanta na addini. Allah sa mu gane. Wa nabi Umamata Iyas bin Sa'labah al-Ansari al-Harisi radiyallahu anhu qala ذكر أصحاب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يوما عنده الدنيا، فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ألا تسمعون؟ ألا تسمعون؟ إن البزازة من الإيمان، إن البزازة من الإيمان.
يعني التقحل. رواه أبو داود. البذاذة بالباء الموحدة والذالين المعجمتين هي رثاثة الهيئة وترك فاخر اللباس. وأما التكحل فبالقاف والحاء. قال أهل اللغة: المتكحل هو الرجل اليابس الجلد من خشونة العيش وترك الترفه. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Umama, shine Iyas ibn Za'laba al-Ansari al-Harisi. Yace zakara ashabu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yawman indahu dunya. Wata rana sahabban annabi sun ambaci duniya, sun tattauna akan duniya a wajen annabi. Kowa na faɗin albarkacin bakinsa da irin fahimtar da yawa duniya, ko da irin abin da ta kunsa, ko kayan adon da ke cikinta, ko abin da yake sha'awar ya samu. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ce: ala tasma'un, ala tasma'un, ba za ku saurare ni ku ji abin da nake cewa? Ba za ku tsaya ku saurare ni ku ji abin da zan faɗa muku yanzu? Innal bazazata min al-iman. Innal bazazata, lalle shiga wanda take ta akalla a raina, min al-imani, wannan na cikin imani. Innal bazazata, lalle shiga da dan adam zai irin wanda za a kalle shi a raina shi, min al-imani, wannan na cikin imani. Lafazin albazaza ya'ani at-takafful. Mala ya ce at-takafful shine albazaza, rawahu Abu Dawud. Amma gashi ya ƙara fassara shi a nan mun ya ce albazaza, idan ka ɗauki lafazin albazazatu a larabce, bil ba'il muwahhada, da ba mai ɗigo ɗaya a ƙasa ba, sannan wazalain al-mu'jamataini, da zalin guda biyu, albazazatu wa hiya rasasatul hay'a, ita ce shiga mara kyawu ko shiga mai ƙarancin daraja. Mutum ya sanya tufafi mai ƙarancin daraja, takalmi mai ƙarancin daraja, tufafi dai wanda yake na ƙarshen ƙasa shine bazaza. To maza Allah ce yin shiga ta ƙasa yana daga cikin imani. Ma'ana saboda me? Saboda yana sa mutum yayi tawazu'anci. Don yawanci shiga na da tasiri wajen hatta nau'in tafiyar da mutum yake yi. Ibn Taymiyyah ce duk mai sa kaya irin na soja, to sai kaga a tafiyar shi akwai taka ƙasa da ƙarfi da wani jujjuya hannu haka. Yanayin kayan da ƙasa suna tasiri a cikin duk wanda zai shiga ta sarakuna ya yi rawani ya yi mai, to sai kaga yana takama, yana wani jan hannu haka, yana numfashi ɗaiɗai, yana jujjuya kai haka. Duk wanda zai shiga ta masu arziki sai kaga yana yanga. Duk wanda zai shiga irin ta waɗansu mutane, in mutum ya shiga irin ta malamai, sai kaga yana wani halayya irin na kamar ga nufi mun fatawa. Eh, in ba haka ba, ka dan sa wani rauni da irin malaman da suke sa, ka dan riƙe kandirin ka irin dogon sandan nan, kuma ka sa waɗansu su biyo ka baya, sai ka ji kamar suna cewa ga nufi tambaye ni. Saboda yanayin kaya suna da tasiri wajen abin da dan adam. Wato tufafi da muke ganin su a rene suna da tasiri dangane da halayyar mutum. An gane ko? To shi sa sai manzon Allah ya nuna sanya tufafi mai ƙarancin daraja saboda mai, saboda zai gadarwa da mutum mai tawazu. Amma idan mutum zai sa tufafi mai tsada, to kuma zai gadar masa yanga da alfahari, illa man rahima rabbuka, sai fa wadanda Allah kawai ya ji kansu. Mala ya ce wa hiya rasasatul hay'ati wa tarku fakhiril libas. Abin da ke kira albazaza shine rasasatul hay'a, shiga ta a gani a raina, wato karamar shiga ko shiga wanda mai ƙarancin daraja, wa tarku fakhiril libas, da barin tufafi na alfahari. Wa amma takahhulu, amma lafazin at-takahhul da shi mai marwayacin hadisi ya fassara da shi ya ce ya at-takahhul fa bil qaf wal ha, ana karanta shi da qaf, wato kan mai ruwa kenan, da ha, wato ha ƙarami, ana karanta shi ka at-takahhul. Wato qala ahlul lugha, masana ta fuskan harshen larabci suka ce al-mutaqahhilu, idan an ce al-mutaqahhilu cikin mutane, huwa ar-rajulu al-yabisul jildi, shine mutumin da yake da busasshiyar fata, min khusuratil aishi, saboda kaushin rayuwa. Abin nufi kila sai ya wata ɗaya ko sati ɗaya zai yi wanka amma baya samun man da zai shafa a jikinsa. To kaga duk wanda baya shafa mai a jikinsa, musamman kuma in aka ci karo da lokacin sanyi ne, me ke faruwa? Za ga fata ta gaba ɗaya a bushe, sannan da kaushi kaushi da nufa safa sama idan mutum bai yi hankali ba. To wannan shine a taqafful a fassara ɗaya daga cikin marwaita. Amma a hakikanin gaskiya ba wai barin jiki da faso ba ne ba ko kaushi shi manzo Allah ke nufi.
A'a, shiga wanda take ba mai tsada ba. Ka san mutanen mu sai wani zai bar faso kuma ko ya bar kaushi, a ɗauka cewa duk wannan kuma yana cikin addini ko abin da za a samu lada. Idan halin inda kake zaune da halin tattalin arzikin ka yasa har kai kaushi, to ba sako kai ba, ko kai kai faso, wannan ba sako kai ba. Amma kuma talaucin mutum kai zai iya samu ya kankare. In ma bai samu man da zai shafa ba dan kare faso, ai zai samu giris na mota irin yadda ake yi. Da muna yara mu giris din mota muke zuwa muna kuta mu shafa a kafa dan karɓe faso. Ina jin duk wanda ya rinta a ƙasar Hausa ya san giris da ya ake shafa. Wannan sai ka je tasha a arha za ka samu kala ka shafa kawai. Duk dai talaucin mutum ne ba zai sauka abin da zai shafa a kafa. Wato dai huwa rajulul yabisul jild min khushunatil aish wa tarki taraffuf, tarku taraffuf, wato barin morewa rayuwa, barin morewa a cikin rayuwa. A taraffuf shine shaƙatawa, morewa, holewa a cikin rayuwa. Manzo Allah ya ce albazazatu min al-iman. Kar ku manta kuma cikin kowane irin abu idan mutum yayi shi da kyakkyawan niyya. Ta iya wa ka sa tufafi na mai ƙarancin daraja, amma kuma kana yin hakan ne don nuna zuhudu, jama'a su gane wannan zuhudu yake yi. To kaga wannan kuma baka da lada a wajen Allah. Amma ta iya wa kana yi hakan, kana yi dan ka hora zuciyarka kar ta shantake game da son duniya. Wannan shine manufarka, ba ruwanka da mutane su ce kana da zuhudu, kar su ce wannan bai dame ka ba. To wannan shine albazaza irin wanda mutum za a ce tana cikin imani. Amma duk wanda ya dan a ce ai wani mai zuhudu ne, ai wani mai gudun duniya ne, akwai wanda suke irin wannan. A gaban mutane mutum ya nuna zuhudu, amma a koyi kuma baya da zuhudu. A gaban mutane mutum ya riƙa takawa da kuka da an yi wani abu ya ji wani abu ya tsaki, amma shi kaɗai kuma a wani wuri ba zai haka ba. Kuma dan Khattab ya ga wani na kuka a masallaci ana karanta Qur'ani, ya ce ko kai shiru ko maka dukan tsiya. Za ka kuka ka je gida kai kukan ka ba wanda ya sani, amma ka zo masallaci kana mana kuka ka nuna kai mai takawa ne. وعن ابي عبد الله جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: بعثنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وأمر علينا أبا عبيدة رضي الله عنه نتلقى عيرا لقريش، وزودنا جرابا من تمر لم يجد لنا غيره، فكان أبو عبيدة يعطينا تمرة تمرة، فقيل: كيف كنتم تصنعون بها؟ قال: نمسها كما يمس الصبي ثم نشرب عليها من الماء فتكفينا يومنا إلى الليل، وكنا نضرب بعصينا الخبط ثم نبله بالماء فنأكله. قال: وانطلقنا على ساحل البحر، فرفع لنا على ساحل البحر كهيئة الكثيب الضخم، فأتيناه فإذا هي دابة تدعى العنبر، فقال أبو عبيدة: ميتة. ثم قال: لا، بل نحن رسل رسول الله صلى الله عليه وسلم وفي سبيل الله، وقد اضطررتم فكلوا. فأقمنا عليه شهرا ونحن 300 حتى سمنا، ولقد رأيتنا نغترف من وقب عينه بالقلال الدهن، ونقطع منه الفدر كالثور أو كقدر الثور. ولقد أخذ منا أبو عبيدة 13 رجلا فأقعدهم في وقب عينه، وأخذ ضلعا من أضلائه فأقامها، ثم رحل أعظم بعير معنا فمر من تحتها، وتزودنا من لحمه وشائقة. فلما قدمنا المدينة أتينا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فذكرنا ذلك له، فقال: هو رزق أخرجه الله لكم، فهل معكم من لحمه شيء فتطعمون؟ فأرسلنا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم منه فأكله. رواه مسلم. Wannan hadisi an karɓo shi daga Jabir, daga Abu Abdullahi, shine Jabir dan Abdullahi. Allah shi kare da gare su shi da mahaifinsa. Qala Jabir ya ce ba asana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ya aike mu. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ya aike mu ko ya tura mu, shine ba asana. Wa amara alaina Aba Ubaida, ya shugabantar da Aba Ubaida akan mu, ya zama shine amir din mu. Amara alaina Aba Ubaida, yani ja'ala Aba Ubaidata amiran alaina. Amarahu bi ma'ana ja'alahu amiran. Sai ya sanya Abu Ubaida ya zanto shine amir din mu a cikin tafiya. Wanda ke nuna dukkan tafiya idan mutane za su yi ya kamata a samu me? A samu amir, a samu shugaba. Daga nan za ku tafi Kaduna, a samu shugaba. Indai kun kai ko ku zuwa sama, lalle a samu shugaba. Kai ko ku biyu ne ya kamata a samu shugaba. Abin da yasa manzo Allah ya ce idan mutane sun kai uku su samu shugaba, saboda an fi son tafiya idan za a yi ta ya zanto mutane sun kai uku zuwa abin da ya sama. Inda manzo Allah ya ce ar-rakibu shaytanu war-rakibani shaytanani was-salatatu rakbun. Yace mahayi shi kadai ko matafiyi shi kadai ce shaytan kenan. Matafiya guda biyu manzo Allah ce shaytanu biyu kenan. In sun kai uku to sun zama ayari. To haka ake son ayari wajen tafiya. Waɗansu malamai suka ɗauki wannan hadisi ala zahiri cewa duk inda kake tafiya kai kadai shaytan kenan. In kun biyu ne shaytanu biyu kenan. Ko da kai sai matar ka ne shaytanu biyu kenan. In kun kai ku uku to kun kai ayari, kun fita daga ƙangin shiga shaytanu. Waɗansu malamai suka ce a'a, mukan kalli ma'ana ne ta hadisi, ba zahirin lafazi ba, ma'ana ƙarƙashin sa. Tafiyar da da ake yi tafiya ce ta raƙumi da doki. Mutum zai tafiya daga Makka zuwa Madina, to lalle ya kamata mutane su kai uku zuwa sama, saboda tafiya ce cikin sahara, tafiyar ƙasa, kuma tafiya mai tsawo. Mutum ɗaya akwai haɗari, rashin lafiya, bacewar dabbarsa, ya ya kai kansa zuwa ga mai halaka ko mutuwa. Haka mutum biyu ma, su ma duk da tsoron bai kai na mutum ɗaya ba, amma su ma dai har yanzu ana cikin matsala. Amma in mutane sun kai uku an fi tsammanin a samu isuwa lafiya. Suka ce a halin yanzu abin tafiya ya canja ba irin na da ba. Dan an ce arrakib a cikin lafazin hadisi lalle na nufin mahayin doki ko mahayin alfadari ko mahayin rakumi, shine arrakib. Amma yanzu mahayin mota kaga ai ya sha bamban da wancan. Dan haka sai suka ce a yanzu din haka, a yanzu da ake tafiya da mota, in ka yi tafiya kai ɗaya ba kai laifi ba, in kun yi tafiya ko biyu ba ku yi laifi ba. Amma da za ku kai uku don ku yi aiki da wancan hadisin ya fi. Amma wancan na da, wancan na matafiyi a ƙasa shi kadai ko a kan dabba shi kadai, duk wanda ya tafiya shi kadai kenan akwai wani ɓangare na laifi ko yaya. Wanda suka tafiya su biyu haka, amma in sun kai uku babu laifi. Ina fata mun fahimci wannan. A taƙaice dai akwai buƙatar a samu shugaba a cikin mai, a cikin tafiya. To manzo Allah ya fara magana da cewa in kun kasance ko uku za ku tafiya ku sa shugaba. Baya nufin cewa idan kun biyu ne ba sai kun sa shugaba ba. Amma saboda wancan hadisin na karanto mana cewa a ka'idar tafiya su a da sai an kai nawa? Sai an kai uku. Da haka sai sa Abu Ubaida zan to shine shugaban mu. Na talaqqa iran da Quraysh, mun tafi dan mu je mu tari wani ayarin matafiya na Qurayshawa. Al'ir shine gungun matafiya da suke kan raƙuma. Wa zawwadana jiraban min tamr, sai ba mu guzuri na buhu ɗaya na dabino. Za ku gane cewa yaya dabino zai mutum buhu ɗaya na dabino, sai an faɗa da mutanen nan mutum 300 ne ba ko wani abu makamanta haka aka ba su buhu ɗaya na dabino. Wadata ta sa aka yi haka ko talauci? Gwamnati guda da tura mutum 300 da wani abu kuma sannan a ba su buhu ɗaya na dabino. Fakana abu wa yawwa wa zawwadana jiraban min tamr, sai ba mu guzurin dabino buhu ɗaya, lam yajid lana ghayrahu, bai samu mana ƙari ba in banda wannan din. Abin da ke taskar gwamnatin kenan, abin da ke fito a kenan, za Allah ɗauka ba su ke. Fakana Abu Ubaida yu'tina tamratan tamra, shi kuma shugaban mu amir din sai yake ba mu dabino ƙwaya ɗaya ɗaya. Kaji ba kullum aka waye gari sai a ba ƙwaya ɗaya ɗaya, a ba ƙwaya ɗaya dabino a ce sai gobe kuma Allah ya mu. Sahabbai da ƙarfi imani suke ba. In waɗansu ne za su yi tawaye ko mutum ya gudo gida. Wannan makamanta. Amma aljanna suke nema sun suka tsaya. Faqila sai aka ce da Abu da aka ce da Jabir, kaifa kuntum tasna'una biha? Ya kuke da ƙwayar dabino ɗaya a yini? Ya kuke ci kuke ko sa kuke a ruwa ko me kuke yi? Ai abun mamaki ne, ya kamata kan a tambaye Jabir. Ya kuke da dabino ɗaya?
Kala sai Jabir ce na masuha kama ya masu sabiyu, muna tsotsarta ne kamar yadda jariri ke tsotsar maman mahaifiyarsa. Wato mu sa dabino a baki mu motsa shi, mu motsa shi, mu jika shi, yawon mu ya jika wani abu na jikin dabinon, sai mu haɗiye ruwan kawai sai mu fito da shi. Thumma nashrabu alaiha min al-ma, daga baya sai mu zo mu sha ruwa. Fa takfina yawmana ila al-layl, dabinon dai sai ishe mu har zuwa dare. Ma'ana da rana za mu sa a baki mu motsa, mu motsa, mu motsa, mu sha ruwa. Da rana haka, da dare sai mu cinye, sai mu sha ruwa. Sai gobe kuma baka dabino dai kuma haka za. Fa takfina yawmana ila al-layl, sai ga dabinon ɗaya ya ishe mu har zuwa dare. To yanzu kan ko dabino 10 ne zai ishe ka ko zai ishe ni? Sai an yi da gaske. To wannan ɗaya ne daga cikin hujjojin da a iya kafa hujja da shi dangane da karamatul auliya. Don wannan karama ce Ubangiji ta Allah ya wa sahabbai, in ba haka ba ya za a dabino ɗaya ya riƙe mutum? Amma sai Ubangiji ta Allah ya sa idan suka jika dabinon da bakin su suka sha ruwa, sai su ji kamar sun ci abinci. Dabino ɗaya ya ishe mutum cikin dare, cikin yinin gaba ɗaya. Wa kunna nadribu bi isiyina al-khabata, mun kasance muna dukan ganyen itace da sandunan mu. Al-isiyu jam'i na al-asa, an gane ko? Thumma nabulluhu bil ma, sannan mu jika wannan ganyayen na itace da ruwa, fa na'kuluhu, sai mu ci a haka ko dafawa babu idan yunwa ta yi tsanani. Qala ya ce wan talaqna ala sahil al-bahri, sai tafiya ta kama mu muka bi ta gabar teku, sahil al-bahr gabar teku, wato dai wannan teku na Red Sea na Bahar Maliya kenan, dan shine yake kusa da su. Farufi alana ala sahil al-bahri ka hay'atul kasib ad-dakham, sai muka ga kawai an jeho mana wani abu a gabar teku ka hay'atul kasibi ad-dakhmi, abin kamar taran yashi mai yawa. Al-kasib shine yashi ko rairayi, mun gane ko? Yawma tarjifu al-ardu wal jibalu wa kanat al-jibalu kasiban mahila. Al-kasib shine yashi. Kawai sai maga an turo mana wani abu a gabar teku ka hay'atil kasibi, kama da rairayi az-zakhmi a ture a tarauri guda. Fa atainahu, sai muka je wajen, fa idza hiya dabbatun, sai muka ga ashe wata dabba ce matacciya, tud'a al-ambar, sunanta kenan a larabci al-ambar, ko ya sunanta a Hausa oho. Fa qala Abu Ubaida, sai Abu Ubaida ce maitatun, ai matacciya ce, mushe ce. Thumma qala, sannan sai ya ce bal nahnu rusulu rasulillah, ai mu manzannin manzan Allah ne, jakadu ne, yan aiken manzan Allah ne, wa fi sabilillah, kuma a tafarkin jihadi muke yanzu ba, wa qad turirtum, ko mun samu kanmu cikin larura. Allah ya ko ba mu tsurra gaira ba zan wala adin wala yasmu alai, in ma mu janne shi kenan fa kulu, ku ci kayan ku. Kaga ya musu fatawa kenan. Wannan amir din ya nuna ya san ilimin addini. Dan yana zuwa ya ce mushe ce, kowa ce eh mushe ce, tunda mushe ce me za a yi? Sai aka fa bar dabbar. Amma sai sake ce a mu fa jakadun manzon Allah ne, kuma yaki muka fita, ko da tafiya ta mu ta kan mu je muka fita yunwa ta kama mu ya halatta mu ci abinci, balle tana kuma tafiya ta jihadi, balle tana muna yan aikin manzon Allah. Ku ci kayan ku, kuna cikin larura ai kuma tsurra fi makhmasatin ghayra mutajanifin li ismin fa inna Allah ghafurur rahim. Fa aqamna alaihi shahra, sai muka tsaya akan wannan dabbar wato wata guda muna yankan naman ta muna ci, kasan lalle kasuwa ce. Wa nahnu 300, mu mutum 300 ne. Ka ji fa mutum 300, amma wannan dabbar suka yi wata guda tur ita ce abincinsu. Wannan irin dabba ce. Kila irin katon kifin nan ne ko? Da daga cikin ruwan da ba a fito. Dorinar ruwa? Dorinar ruwa ta kai girman da mutum 300 za su yi wata guda suna ci? Duk girman ta dai kan dorinar ruwa ai ba ta fin giwa. Wannan sai dai wannan katon kifin nan cikin ruwan, irin wanda yake karya wa yake da suna jirgin ruwa, sai dai irinsa. Bisa dukkan alamu shi ne. Al'ambar ɗin nan kila idan mutum ya zo fasara a kamus kila ya samu shi. Idan akwai wani kamus na larabci da turanci yana da kyau na Munir Ba'alabaki, sunansa Al-Mawrid, nan ɓangaren turanci nan ɓangaren larabci, nan gurin turanci zuwa larabci, turanci zuwa larabci daga nan gefen hagu, daga gefen dama larabci zuwa turanci.
Yakan taimaka ɗalibin ilimi ko mai bincike, duk wani da saka wannan yana taimaka masa, yana da matuƙar kyau sosai sosai. Ke da wanda yake da shi in ban manta ba, ko wanda yake da shi cikin ku ya bincika mana kafin sati mai zuwa, ko in ban manta ba insha Allah zan bincika shi. Wannan dai ya kamata ɗalibin ilimi yana da shi, musamman wani mutumin Lebanon ne yana da ƙoƙari sosai. فقال أبو عبيدة ميت، ثم قال لا بل نحن رسل رسول الله وفي سبيل الله وقد اضطررتم فكلوا. فأقمنا عليه شهر، muka zauna tsawon wata ɗaya, wa nahnu 300, mu mutum 300 ne, duk muna cin wannan nama, hatta saminna, har sai da muka yi kiba. Kaji fa da wani abinci ne suka samu wanda ba su saba. Wala qad ra'aytuna naqtarifu min waqabi ainihi. Jabir ya ce wallahi ina hango mu kamar gani nan ina hango mu yanzu, abin da ya faru a da kamar gashi ina hango mu, nagtarifu min waqabi ainihi, muna kamfata daga ramin idanunsa, bil qilali, da tukwane, adduhuna, kakide, wato kitse narkakke, muna kamfatowa a ramin idanunsa. Kaga babban abu inda ramin ido ya kai har a sa tukunya a kamfato abu. Alqilal jam'i na qulla, alqulla wato ita ce da Hausa yake ta kula. Wa ya san kula? Yau abin nan buta ta me? Ta kasa da ake. Yau buta ta kasa. To kun san mataki mataki ce, akwai babba, akwai karama, akwai tsakatsakiya. To su kilal din su irin na da babba ce, babba ce. Sai ya ce to za mu sa kula, wato babbar buta irin ta kasa ɗin nan, mu kamfato wato narkakken kaki da ko kitse a cikin ramin idansa. Waqabi ainihi, ramin idan shine alwaqabu, an gane ko? Alqilal jam'i na alqulla, alqulla da shine ce muku kula kawai da Hausa kula, amma sai dai su tasu ba irin yan karrawa muke irin tamu ta ƙasar Hausa, irin kankan wannan, su katuwa ta suke. Ka iya cewa randa, ka iya cewa masaki, ka iya cewa kasko, muna sa kasko muna kwalho mai kakide a cikin ramin idansa. Kaga wannan ba ƙaramin halitta ba ne. Wa naqta'u minhu al-fidara kasauri, mukan yanka wato kamar ɓangare ɓangare na namansa. Idan muka saro wani ɓangaren a matsayin ɓangare ɗaya, sai daga wannan abin da muka yanko kamar sa guda bijimin sa, gunduwar nama guda ɗaya sai ga game kamar bijimin sa. Alfidara wato gunduwa gunduwa ta nama ce, sai mu yanka ta kasauri, wato kai ka ce bijimin sa ne, au ka kadar sauri, ko kamar gwargwadon bijimin sa. ولقد أخذ منا أبو عبيدة 13 رجلا. أبو عبيدة ya ɗauki mutum 13 cikin mu. Fa aqa'adahum fi waqbi ainihi, ya zaunar da su a cikin kwalmin idan wannan halitta. Mutum 13 duk suka zauna. Wa akhadha dhila'an min adla'ihi, sai ya ɗauki kashi ɗaya daga cikin kashin hakarkarin wannan dabba, fa aqamaha, sai ya miƙar da shi. Thumma rahala a'zama ba'irin ma'ana. Ka san kashin hakarkari ba kan tare shi ba, da ya daga wannan kashin hakarkarin sai ya miƙar da shi ya kafa shi akan kasa. Sai aka sa wani mutum wanda ya haura ko wanda ya fi kowanne girma ya zo ya wuce ta ƙarƙashin sa ba tare da ya tabo shi. Shi ne wa aka zila'an, sai ya ɗauki kashin hakarkari ɗaya sa'i daga kasusun hakarkarin sa, fa kama ha, ya kafa shi akan kasa. Thumma rahala a'zama ba'irin ma'ana, sannan mafi girman raƙuman da ya fi kowanne tsawo da yake tare da mu a cikin matafiya sai ya bi, famarra min tahtiha, ya wuce ta ƙarƙashin kashin wannan hakarkari din ba tare da ya ture kashin ba. Allah, wannan halittar babba ce, halittar Allah na da yawa. Wa tazawwadna min lahmi, ya ce sai muka bayan duk mun gama kuma sai muka yi guzurin naman muka tafi da shi gida. Min lahmi, sai muka guzurin naman sa wa sha'iqa, fale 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 shine wa sha'iq, an gane ko? Jami'in na wasiqa, wasiqa shine naman da yadda suke a da idan suna son su ajiye nama ya daɗe sai su yanka shi fale fale yadda muke yin kilishi, sai a shanya shi akan falalan dutse ko kamfa ta dutse da ya bushe shi. Duk lokacin da ake son a yi amfani da shi sai a yanka, sai a sashi a cikin ruwa a jika, sai kuma a yi miya da shi ko da abin da ake so a yi da shi. Hanyar ajiye nama ce tunda ba su da duk freezer a wancan lokacin da za amma babu da yake in ma suna da kai kaga cikin sahara ne a wancan lokacin kila injin ba za a taƙaice duk dabarar da suke ta ajiye nama ke. Falamma qadimna al-madinata ataina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Yayin da muka zo Madina sai muka zo wajen manzon Allah. Fa zakarna zalika lahu, sai muka ba shi labarin wannan abin da ya faru gare mu. Fa qala, sai manzon Allah ce huwa rizqun akhrajahu Allah lakum. Ai wannan arziki ne Allah ya turo muku shi. Akhrajahu, ya fito muku shi daga cikin teku kenan. Fa hal ma'akum min lahmihi shay'un fatut'imuna, shin akwai ragowar naman ko taho da shi mu ma ku dan san mana? Fa arsalna ila rasulillahi minhu, sai muka aika wa manzon Allah wani ɓangare na naman da muka taho da shi, fa akalahu, sai manzon Allah ya ci. Shikenan yau idan an samu wannan katon kifin sai a yi ta ci, gashi manzon Allah ya ci, sahabbai sun ci. To ana abin tambaya, menene alakar wannan hadisi da babin? Alakar hadisin da babin, manzon Allah ya tura su ya ba su dabino buhu nawa? Buhu ɗaya. Su mutum nawa? 300. Shi kuma amir ɗin sai rinka raba musu kowa a yini ɗaya dabino ɗaya. Wannan ya nuna lallai sun rayu a cikin wani kuncin rayuwa a lokacin da ya wuce. Shi ne alaƙar hadisin da babin. Aljirab, me ake kira da aljirabu a larabci? Wi'a'un min jildin ma'ruf, mazubi ne da ake yin shi da fata kuma sananne ne. Imam Nawawi sananne ko a wajen ku ba, amma mu a nan wurin kila ba sananne ba ne, kila dai sai dan fasara shi da tayi, shine jirab tayi, dan shine mazubi da ake yi da mai da fata kuma a dora akan bayan dabba ko jaki ko wani abu makamancin sa. Ina ji shine mafi kyawun fasara, mu fassara jirab da cewa mai tayi. Yace wa huwa bi kasr al-jim wa fatiha, ka iya cewa jarab, ka iya cewa jirab, wal kasru afsahu, amma kai kasra shi yafi fasaha a larabci ka ce jirab. Qawluhu namassuha bil mim bi fath al mim, idan an ce namassuha zaka wa mimun fataha, wato haka ake karantawa. Wal khabatu, idan an ce al khabat, al waqab bi fath al wawi wa iskan al qaf ba'daha ya'un muwahhada, huwa nuqratul aini, kwarmin ido ko ramin ido shine al waqab. Wal qilalu, abin da ke nufi da al qilalu al jiraru, randuna, domin al jarra wato randa kenan guda ɗaya, al jirar randuna. Wannan fasara ce ta kusanto da ma'ana amma ba ta bayanin hakikanin ma'ana ba, in ba haka ba aljarra daban da alqulla, kamar dai da muku bayani a baya. Wal fidaru bi kasr al fa'i wa fath al dal al qita'u, yanka yanka na abu ko gunduwa gunduwa na abu shine al fidaru, daidai da al qita'u. Rahal al ba'ira, wato ya kora raƙumi ya wuce, bi takhfif al ha ay ja'ala alaihi ar rahal, wato ya dora sirdi a kansa. Idan ka dora sirdi a kan raƙumi to za a kora ce zai. Wal washa'iq bi shin wal qaf, lafazin al washa'iq ga shinun ga kuma qafun, al-lahmu alladhi tuti'a li yuqaddada min, shine nama da aka yanka dan daga baya a zo a busar da shi. Wallahu a'lam. Ina ga yana da kyau irin kalmomin larabci baki wanda ba san su mu riƙa haddace don za su taimaka ɗalibi. Wa asma'a binti yazida radiyallahu anha qalat kana kumma qamis rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama ila ar-rusghi. An karbo hadisi daga Asma binti Yazid tace hannun rigar manzon Allah ya kasance ilar rusghi zuwa ga wuyan hannu. Wannan hadisi ne hasan kamar da Imam wato at-Tirmidhi ya faɗa, rawahu Abu Dawud da Tirmidhi wa qala hadithun hasanun. Ar-rusghu, shi ko ar-rusghu bi fathi sadi war rasghu bi sini, akan ce ar-rasghu da sinun ko da sadun, huwa al-mafsilu bayna al-kaffi was-sa'id, mahada da ke tsakanin tafin hannu da zira'i. As-sa'id zira'i ke, al-kaf tafin hannu. To wannan mahadar ita ce mai ar-rizq. Wato Asma binti Yazid ce hannun rigar manzon Allah ya kasance zuwa ga wuyan hannu ne. A kenan baya wucewa, domin wucewa sai ya shiga wani nau'i na almubazzaranci. Dan me amfanin sa ko me zai rufe? Kaga masu tazarce bayan sun yi tazarce ta kasa suka yi tazarce kuma ta hannu, sai ga mutum idan ya saki hannun rigarsa haka, wato hannun ya kawo har ya rufe rabin tafin hannunsa, duk yana cikin rigarsa, wanda ya kamata ya tsaya inda manzo Allah ya tsaya da hannun rigarsa. Yace bai inganta ba ko? To wallahu a'lam. Malam Albani ke rubuta. Ayin Albani ne kan hujja ce. Na to yayi ma'ana hadisin da'ifi ne. Wa an Jabir radiyallahu anhu inna kunna yawm al-khandaq nahfiru fa'aradat kudiyatun shadida.
فجاءوا إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقالوا هذه كدية عرضت بالخندق. Bari mu karanta shi daidai. Wannan hadisin Jabir ne shi ya ce inna kunna yawmal khandaq, mun kasance a ɗaya daga cikin ranakun da aka yi ghazwatul khandaq ko ghazwatul Ahzab, wanda idan muku manta ba tafsirin mu na makonni biyu a gadan kaya do akan wannan muka yi. To wannan shine ghazwatul khandaq. Yace mun kasance a ranar da aka yi ghazwatul khandaq nahfiru, muna yin rami, muna haka rami, fa aradat kudiyatun shadida, kawai sai ga wata kamfar dutse mai tsananin ƙarfi ta bayyana a ƙasa. Wato wajen rami sai muka iske ta kenan. Ka san akan iya iske wannan rami ko za a yi bohol ko za a yi rijiya ko ba haka ba. Fa ja'u ila nabi sallallahu alaihi wasallam, sai sahabbai suka zo wajen manzon Allah, fa qalu hadhihi kudiya, suka ce ya rasulullahi wannan fa kamfar dutse ce ga ta nan mun isar, mun tare ta, mun tarar da ita, wanda dugoginmu da sauran ababen da muke amfani da su na haka ba za su iya fasa ta. Fa qala ana nazilu, sai manzo Allah ce ku bari ne zan shiga cikin ramin. Thumma qama, sannan manzo Allah ya tashi, wa batnuhu ma'subun bi hajar, a lokacin saboda tsananin jin yunwa ya sanya dutse a cikin sa ya daure, amma tare da haka sai ya tashi. Wa labisna salasata ayyamin la nazuqu zawaqan, Jabir ya ce kwana uku muka yi ba ma ɗanɗanar abinci. Fa akhadha an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam al-mi'wala, sai manzo Allah ya ɗauki diga, fa daraba, sai ya doka ta akan wannan kamfar dutse, fa ada kasiban ahyala, sai ga wannan kamfar dutse ta zama kamar yashi, ahyala mai zaizayewa, shine kasiban mahira ke. An gane ko? Aw ahyama, a wata riwayar a madadin ahyala ma'ana ahayama, ma'ana su ɗaya. Fa qultu ya rasulullah izan li ila albayt, Jabir ya ce sai nace da manzon Allah yi min izini in tafi gida. Fa qultu limra'ati, naje wajen matata nace ra'aytu bin nabi sallallahu alaihi wa sallama shay'an ma fi zalika sabrun, ya ce na ga wani abu tattare da manzon Allah irin abin da ba zai iya karɓar haƙuri ba, ma'ana yana nufin na ga annabi cikin matsanancin yunwa, ba zan iya haƙuri in ƙyale annabi cikin wannan halin ba. Fa inda ki shay'un, akwai wani abu kuwa? Fa qala, sai ta ce indi sha'irun wa anak, eh akwai gari na sha'ir, kamar ka ce ina da wata yar dawa ta kila kwano ɗaya, kila sa'i ɗaya, kila mudu ɗaya, ko ɗan taba ɗaya na dawa, kaga ai ba abu ne mai yawa ba. Wa anak, anak wato shine ɗan akuya sabuwar haihuwa wanda bai daɗe ba, irin ɗan tayi ɗin nan ba ni babba da yawa ba. Jabir ce fa zabahtu al'anaqa, sai na yanka wannan dan akuya, wa tahanat ash-sha'ira, ita kuma matata sai ta je ta daka wannan sha'ir din ta mayar da shi gari. Wato kaga yadda ake raba aiki a gida idan aiki yayi yawa, sai ka ɗauki rabi, ita ma ta yi mai ɗauki rabi. Kada zanto kullum sai dai ka ce yi kaza, yi kaza, yi kaza, kai ma wata rana ka kana yin wani abu ba laifi ba ne, ma'ana dai ba kullum kullum ba, dan waɗansu matan in sun ga lafiya kuma sai su raina ka. Kullum da sun tsaya kana share ban ɗaki, kana share kicin, to sai su raina ka. Amma kawai wata rana za a yi nishaɗi, kawai ba ta yi aune ba, ta shiga wanka ko tana cikin wani aiki, sai ta ga har ka gyara ɗaki, har ka gyara gado, ka yi fes, sai ga wannan ya faranta masa rai. So ɗaya a wata, so ɗaya a shekara, sai me? Yana da daɗi, kuma idan kai shi za ka ga tasirinsa. Ka ɗan jarraba ko cikin wannan watan ko cikin wannan makon, zai yi amfani mai yawan gaske. Wato idan ma kai kana so ka morewa mace, mutane da dama ba sa fahimta wani abu. Idan kana so ka morewa mace, wato ka yi mata mu'amalar da in ta rabu da kai ko ka mutu ko ka wani abu za ta riƙa kuka cewa babu irin ka. Sai ta yi maka addu'a har iya kai ko rabu kuka za ta yi maka addu'a dan ta dan tuna wani sai ta ji ashe kai din daban ne, daban ta kowane hali. To wannan dabara ce ta zaman iyali, ya kamata mutum ya zama daban ta kowane hali. Akwai wahala ka, amma idan ka zure babu komai. Sai ka ko tafiya kai ka dawo sai ka ta dan rame haka, ba idan ba abinci ba, saboda ba kai kawai. Ma'ana dai Jabir sai suka raba aiki tsakanin shi da matarsa, shi dai ya kama wancan na akwai yayanka zai ci gaba da fiɗa, ita kuma ta tafi ta je ta nika wancan garin. Hatta da annan lama fil burma, har muka zo muka sanya wannan nama fil burmati, wato a cikin akwashi kenan ko cikin tukunya. Thumma ji'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, sannan zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi, Wal adinu qad inkasara, wal adinu qad inkasara, wannan gari ko kulli da muka riga muka yi ya riga ya tsinke. A gane ko? Ma'ana ya kai matsayin da za a yi gurasa da shi. Wal burmatu bainal asabi, tukunyar kuma tana tsakanin murhu guda uku. Al usfiya shine kowane dutse ɗaya daga cikin duwatsu na murhu. Al asafi guda uku kenan. Laraba sukan ce wa hadhihi salisatul asafi. Idan abu musiba sai musiba, wata musiba ta faru, wata ta faruwa, to wannan din ta faru, sai a ce hadhihi salisatul asafi. Don ka san murhu bi baya a dutse bi baya murhu, sai an kawo wani mai. To idan na uku ya zo kan ai tukunya za ta tafasa. To haka idan musiba ta yi musiba sai ce to wannan shine dutse na uku na murhu kenan. Karin magana suna nufin musiba ta yi musiba kenan. Wal burmatu bainal asafi qad kadat tanziju, tukunyar tana tsakanin duwatsu uku na murhu hatta kusa ta nuna. Fa qultu, sai nace, tu'aimu li, wani dan abinci ne kaɗan a gidana ya Rasulullah. Fa kum anta ya Rasulullah wa rajulun aw rajulan. Manzo Allah ta so kai ɗaya ko da mutum ɗaya ko da mutum biyu. Tu'aim kaga ya kankanta abin, wato tasgiri ne na ta'am. Abun ba yawa ya Rasulullah, sai dai ka taho ka dan sulalo jikinka, kai ɗaya da mutum ɗaya ko kai da mutum biyu. Kala, manzo Allah ce kam huwa, da mai da mai aka yi abincin? Fa zakartu lahu, nace wallahi wani dan ƙaramin dan akuya ne bai wani taka kara ya karya ba, da kuma dan ragowar gari aka yi kulli aka yi gurasa aka hada da nama. Fa qala, sai manzo Allah ce kasirun tayyibun, ce da yawa kuma gashi da daɗi ma abin. To kaga a nan yana da kyau idan mutum ya karrama ka, ka ba shi kalma da zai ji daɗi. Manzo Allah kafin ya ta abin wai ya ce da daɗi. Kaga wannan wato kyakkyawar mu'amala ke dan sama da amma ka je gidan mutum a baka abinci ka raina, an kawo ruwa ka ce Allah ruwan ma ba sanyi, ba mai sanyi ne, to ai ka riga ka gama da shi gaba. Ko ba sanyi haka zaka kar ka ce ba sanyi. In gida ne na aboki wanda an saba akwai raha, to wannan kila ka faɗa ne don tsokana, cikin wasa zaka faɗa ba zai damu ba. Amma mutumin da ba wani aboki ba ne ya karrama ka, ko ka je bakunta ya kawo abinci, ka ci wallahi ruwan ma babu sanyi, ka ci abinci kuma ka ce miyar ta yi yaji da yawa, azima ka ce ba gishiri sosai. Haka ake lamarin duniya. Manzo Allah baya aibata abinci, idan ya burge shi ya ci, in bai burge shi ba sai ya shiru, ya dan yi lauma kaɗan yadda ba zai wahalar da kansa ba, amma kuma dai bai ce maka komai ba lantana ka kunyata. Haka manzo Allah ke kyakkyawan mu'amala. Ba haka kuma idan ka je aka baka abinci, in ya burge ka ka ci, in bai burge ka ba ka dan ci kaɗan, sannan sauran ka ce Allah sanya albarka, ai na ci abinci. Eh, da kace na ci abinci ai ba kana nufin yanzu ba, shi zai zuba kila yanzu kafin ka zo, kai kuma kana nufin jiya da shekaran jiya da shekaran jiya wacce ai na ci abinci, ko ba haka ba? Sai ka dan yi masa tauriya ka wuce. To wannan dai daga cikin salo na daɗin rayuwa. Amma mutum idan ka je kana nauyi, ka je bakunta ka yi nauyi, ka yaji yayi yawa, gishiri yayi yawa, ba sanyi, ba kaza, ba kaza, ba a haka. Manzo Allah kafin ya ci abinci ya ce a dan akuya guda, ai abin da yawa shi ne zaka ce wa in to ne dai ko mu biyu, ko ma ai abun mai daɗi kai akuya abu ne mai daɗi kenan. Kasirun wa tayyib, kasirun tayyib, sallallahu alaihi wasallam. Qul laha la tanzi al-burma, manzo Allah ce ka ce da ita kar ta sauke tukunyar daga kan murhu, wal khubza min at-tanuri, kar ta cire gurasan daga cikin tanda, hatta ati, har sai na zo wajen. Faqala, manzon Allah ce komo, ya kalli gaba ɗaya ashabul khandaq yake ku taho. Kaji fa ana maganar mutum 1000 ko 1000 da wani abu. Manzon Allah ce ku taho, shi Jabir ya ce manzon Allah shi kadai da mutum ɗaya ko mutum biyu. Fa qama al muhajirun wal ansar, sai al muhajirun da al ansar gaba ɗaya suka taso. Fa dakaltu alaiha, Jabir ya ce da na ga abin da manzon Allah ya yi ya gaito duka, sai neman zana wuce gaba, tunda shi mai gidan ne. Na shiga wajen matata, fa kuntu, nace wai haki, sai kai tanki yau kan kunya ta kama ku. Ja'a annabi sallallahu alaihi wa sallam wal muhajirun wal ansar wa man ma'ahum. Manzan Allah da al muhajirun da al ansar gaba ɗaya sun zo, kunya ta kama mu, wannan ita kunya ya za a yi da waɗannan adadin mutane? Qalat, sai hal sa'alaka, manzan Allah ya tambaye ka kuwa cewa mai kai tanadi a gida ya je ya kwaso wannan gayyar, ko kuma tsammanin sa kai da yawa bai tambaye ka ba, ko kai ka ki faɗa?
Shin ya tambaye ka kuwa? Qultu na'am. Sai wallahi na ya tambaye ni, na faɗa kuma. Qala, kafin su gama magana manzo Allah ya karaso shi da mutane, kaga dole su yi shiru. Sai ya ce udkhulu wala tadaghatu, udkhulu, ku shigo a hankali, wala tadaghatu, kar ku yi turayya, kar ku yi turare da juna, ba a rububi. Faja'ala yaksir al-khubza wa yaj'alu alayhi al-laham. Sai Jabir dan Abdullah ya zo yana yayyanka gurasa din, ya yanka gurasa sai ya ɗauki dan yankan nama ya dora akai ɗaya ko biyu, ya yanka gurasa ya ɗauki nama ya dora akai ɗaya ko biyu. Wa yukhammiru al-burmata wan tanur, yana ƙoƙarin kashe wutar da take a tukunyar na kanta, ko yana ƙoƙarin kai lulluɓe ita kanta tukunyar da naman ke ciki, da kuma at-tanur shine tanda din wadda gurasa take kai, yana ƙoƙarin rufewa kar a gani. Idza akaza minhu, duk lokacin da ya ɗauko wani abu, wa yuqarribu ila ashabihi, yana gabatar da shi zuwa ga sahabbansa, thumma yanzi, sannan ya sake kuma ya ɗauko. Fa lam yazal yaksiru wa yaghrifu hatta shabi, bai gushe ba ya ɗauko gurasa ya yanko wani abu nama ya dora ya mika, ya sake daukowa, ana ta ba mutane har sai da kowa ya koshi. Gurasa dama tana da tana da shi, haka tandar ma ta abin da tukunyar nama ma tana da tana da. Wa baqiya min, kuma aka yi ragowar abincin. Fa qala, sai ya ce kuli hadha wa ahadi, ke kuma sai ki danta wannan da ya rage kuma ki bayar da kyauta ga makwabta. Fa inna nasa asabatuhum maja'a, ce domin shekarar da ake cikin shekarun yunwa, dan mutum ya dafa abinci ya dan riƙa miƙa makwabta. In ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga nan mu'jizar annabi ta bayyana. Ga ci abinci dan kadan amma Allah ya sanya albarka. Manzo Allah ya tambaya da meye da meye aka faɗa masa. Ya je ya sa aka lallabe abincin aka rinka yankowa ana ba mutane ga tare ya saura mutum 1000 da wani abu. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Mahallu shahid a cikin hadisin da manzo Allah ce kuli hadha wa ahdi, ke cikin kyauta, fa inna an-nasa asabatuhum maja'a, domin shekarar da ake cikin mutane fa wahala ta yi musu yawa, da haka bai kamata ba kowa ya ci abinci shi kadai, ya kamata yana dan san wa mutane. Wa fi riwayatin qala Jabir lamma hufira al-khandaq ra'aytu bin nabiy sallallahu alaihi wa sallam khamatan. Jabir ya ce a wata riwayar yayin da aka haƙa ramin nan na kandaku sai na ga akwai yunwa ta tare da manzon Allah, shine khamat. Fankafatu ila imra'ati, sai ne maza da gaggawa na tafi wajen matata. Fa qultu hal indaki shay'un, nace kina da wani abu kuwa? Fa inni ra'aytu bi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam khamatan shadida, na ga yunwa mai tsanani tare da annabi. Fa akhrajat ilayya jiraban fihi sa'un min sha'ir, sai ta fito min da wani taiki ba abin da ke cikin sa sai sa'i ɗaya na sha'ir, kaga ma abincin a sai sa'i ɗaya ne. Walana buhaimatun dajinun, muna da dabbar gida ita ce dajin. Duk abin da za a ce dajin to dabba irin da gida kenan. Buhaima muna da dabba, dajin ta me ta gida. Da haka kaji ma sun kiran su addajin ko addawajin. Irin wurin renon kajin nan poultry zaka larabci suna fasara da addawajin, wato wurin reno ko wurin kiwon dabbobin gida. Ba za ba sai na yanka wannan dabba. Wa tahanat sha'ira, ita mata ta nike wannan sha'ir din. Fa faragtu ila faraghi wa qatta'tuha fi burmatiha, naje zuwa ga wannan sha'ir din na zuba a cikin tukunya ko a cikin abin nan, kuma sannan na yanka gurasa tana cikin tukunyar. Thumma wallaitu ila rasulillah, sannan na zo wajen manzon Allah. Fa qalat, sai mata ta ce la tafdahni bi rasulillah wa man ma'a, kar ka tona mun asiri ka kawo manzon Allah da duk wanda yake tare da shi, dan asiri na zai tono, za a zo gidana ba kwashi ba ke, za a zo dan abinci kaɗan. Fa ji'tuhu fasarantuhu, Jabir ce sun zo dan manzon Allah na faɗa masa magana a sirrance. Fa qultu ya rasulullah zabahna buhaimatan lana, nace ya manzon Allah mun yanka wata yar karamar dabba a gidanmu. Wa tahanat sa'a min sha'ir, matata kuma ta nika gari na sha'ir za a yi gurasa. Fa ta'ala anta wa nafarun ma'aka, ka zo kai da waɗansu yan tsirarun mutane tare da kai, nafar abin da bai kai 10 ba kenan. Fa saha rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo Allah ya daga murya yana shela. Fa qala, ya ce ya ahlal khandaq, ya ku waɗanda suka fito yaƙin khandaq gaba ɗayan ku, inna jabiran qad sana'a su'uran Fa hayya hala bikum. Jabir ya riga ya yi muku wani kabaki, ko taho mu tafi, shine fa hayya hala bikum, wato ismu fi'il al-amr kenan. Fa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya ce la tunzilunna burmatakum wa la taqbidunna ajinakum hatta aji'a. In dai tukunyar da kuka sa naman tana kan murhu, kar ku sauke sai na zo. Yan kullan kun riga kun kwaba, ba ku riga kun yayyanka gurasar ba, kar ku yi gurasar sai na iso. Faji'tu, Jabir ya ce sai na zo gida. Wa ja'a annabi sallallahu alaihi wa sallam yaqdumu an-nas, manzon Allah ya zo yana gaba, mutane na bayansa. Hatta ji'tu mar'ati, har na zo wajen matata. Fa qala, sai ta ce bika wa bika, kai dai kai dai ka bi a hankali, don ka je ka gaito mutane da yawa, abincin kaɗan ne. Fa qultu qad fa'altu alladhi qulti, sai to ai dai ni dai na abin nan da kika faɗa fa na je na faɗa manzon Allah, ma'ana abin nan da kike tsammani na faɗa manzon Allah, na ce da shi na faɗa masa hakikanin me muka yanka. Fa akhrajat ajinan fa basaqa fihi wa baraka, sai aka fito da wannan kulli, manzon Allah sai ya addu'a a cikin sa. Kaga amfanin wannan riwayar kenan, a can ba ya magana yin addu'ar ba. Wa baraka, ya roki albarka. Thumma wato basaqa ya tofi, wa baraka ya roki albarka akai. Thumma amada ila hurmatina fa basaqa fiha wa baraka, sannan kuma ya je inda wannan tukunyar take da dan akuyan nan ke ciki da aka yayyanka aka sa, nan ma ya tofi ya roki albarka. Thumma qala, sannan ya ce ud'i khabizatan faltakfiz ma'aki. Annabi ce gayyato wata matar ta zo ta taya ki yin gurasa din. Wa kadahi min burmatikum wala tunziluha, kunna tukunya, kunna murhun da tukunyan nan ke kai, karki sauke tukunyar. Wa hum alfun, mutanen da suka zo wajen nan mutum 1000 ne. Jabir ce fa uqsimu billahi la akalu, na rantsa da Allah dukkanin su sun ci, hatta tarakuhu, har suka bar ragowa, wan harafu, suka koma. Wa inna burmatana lataghittu kama hiya, tukunya mu tana nan a ciki kamar yadda suka zo suka same ta. Wa inna adinana la yuqbadu kama huwa, har yanzu sauran kullun za a iya yin wata gurasa kamar yadda yake, kamar ba ba da komai a ciki. Qawluhu aradat kudiyatun, da ya ce aradat kudiyatun, me yake nufi da kudiya? Da zammil kafi wa iskanid dali, idan kai wa kawala tsatsan rufa dalun din kai masa dauri, wa bil ya'i gaya al musannat mai dugo biyu ta haka a kasa, kudiya, wa hiya qit'atun galizatun sulba, wato wani yanki mai gwabi sannan mai tauri min al-ardi na kasa, wato kamfar dutse. La ya'malu fiha al-fa's, wanda masassabi ko diga ba za ta tasiri ba a kansa. Wal kasibu, abin da ake nufi da al kasibu asluhu tallu tamri, asalin sa dan tudu na yaki. Wal murad huna, abin da ake nufi da shi a nan, sarat turaban na'iman, dandanan da manzon Allah ya ɗauki diga ya fasa akan wannan kamfar dutse sai ta zama kasa wadda take mai laushi. Wa huwa ma'ana ahyala, shine ma'anar ahyala da ya zo cikin hadisi. Wal asafi, lafazin al asafi ko a larabci al ahjaru allati yakunu alaiha al qidru, duwatsun da ake dora tukunya akai. Wa tadaghatu, da ya ce la tadaghatu la tazahamu, ma'ana kar ku yi cunkoso, ku shiga ɗaiɗai ko a hankali a hankali. Wal maja'atu, da manzon Allah ya ce fa inna an-nasa qad asabahum maja'a, me ake nufi da shi? Al-ju'u, shine yunwa. Wa huwa bi fatahil mim, zaka wa mimun ɗin nan fata. Wal khamasu, al khamasu kuma bi fatahil kha'il mu'jama wal mim, kha'un din kai mata fata haka mimun ma ka ce al khamasu, ma'anarsa al-ju'u yunwa kenan. Wan kafa'atu, da ya ce in kafa'atu sai na juya, ai in qalabtu, ma'ana sai na kwana na komo, wa raja'tu na dawo gida. Wal buhaimatu bi dhammil ba'i, al buhaimatu idan kai wa ba'u ɗin nan dhamma, tasgiru bahma, wato tasgiri ne kalmar bahmatu, wa hiya al anaqu, shine dan ƙaramin dan akuya. Bi fatahil aini, idan kai wa ainin din fataha kenan al anaqu, domin idan ka ce al inaqu sai canza ma'ana. Al inaqu shine runguma, kamar wani ya zo ya rugo ka rugo ka runguma juna, shine da al inaq. An gane ku? Kamar yadda wannan ke cewa ya dara ablata bil jiwa'i takallami wa imi sabahan dara ablata wa sallami daru li'anisatun gharizun tarfaha taw'il inasi lazizatul mutabassim. Hada al inaq wato runguma kenan, amma al anaq wato dan tayi ko dan akuya wanda ba babba ba. Kan koya mutum tun da wasu ne sai ma'ana su canza. Waddajinu, lafazin addajinu kuwa hiya allati alifat albayta, dukkan dabbar da ta saba da gida ita ce dajin. Wasu'uri, lafazin as-su'ur kuma at-ta'amu alladhi yudu an-nasu ilayhi, da abincin da aka gayyato mutane shine as-su'ur.
Wa huwa bil farisiyya, wannan lafazin as-su'ur dan asalinsa wato da harshen farisanci ne, harshen mutanen Fasha ne. An gane ko? Wa hayya hala, lafazin hayya hala mai yake nufi? Ta'alau, ku zo. Wa qawluha bika wa bika, da tace bika wa bika, ai khasamatu wa tabbat, wato kamar tana masa faɗa ne, sai da kaje ka gayyato su da yawa haka, sai da kaje ka kira su da yawa haka. La'annaha ita kadar anna allazi indaha la yakfihim, da ita abin da za take faɗa Jabir ya gayyato mutane da yawa, wato bai faɗa musu gaskiyar abin da ta dafa ba, tana ganin abin da yake tare da ita din ba zai ishe su. Fastahiyat, da haka sai ta ji kunya. Wa kafiya alaiha ma akrama Allah subhanahu wa ta'ala bihi nabiyahu, ya koyi a gare ta irin abin da Allah ya girmama annabi da shi min hadhihi al-mu'jizati adh-dhahira, na wannan mu'jiza mai wanda take a fili, wal ayati al-bahira, na wannan aya mai daure kai mai ban mamaki. Basaka, lafazin basaka idan ka sa sinun daidai da basaka ne bisa da shine tofi. Wa yuqalu aidan bazaka, a wani lokaci akan ce bazaka. Kaga salatu lugha, lugha uku kenan, ko basaka ko bazaka ko basaka, bisadi ko sin ko zayu, duk ma'anar su ɗaya. Wa amada bi fathil mim ay qasada, akan ce amada ana nufin ya nufa turi kaza. Wa qadahi da ya ce ki kunna, ai igrifi, ai ikadahi kai ki kan fato shi ne ikadahi. Kan wurin na fassara cewa kunnawa ana nufin kan fitowa daga alkadahu ne. Alkadahu a larabci katan kofi. Idan ce ikadah ma'ana kan fato, domin da me ake kan fato abu? Da kofi kenan. Wato ba kamar yadda tsazin ce kunna kunna ba, wato sun tuba harshe ne. Ai igrifi ke. Wal miqdahatu, idan an ce al miqdaha a larabci al mizrafa, abin da ake kan fito wani abu da shi. Wa taghitu, abin da ake nufi da taghitu, tukunya tana cike li ghalayaniha sautun, wato ai li ghalayaniha sautun, wato tafasa tukunyar ana jin sa, shine taghitu. Domin idan tukunyar ta tafasa ai za ta ciko. To tafasar shine ghitu, kamar da mun ce kita ya ghitu غطيط البكر شد خناقه ليقتلني والمرء ليس بكتالي. Kaliyani sautun, wallahu a'lam. Wallahu a'lam. Kadima gaskiya na gaji. Asu dai ku ƙara sababu ba, amma Allah na gaji. Sai dai ku yi haƙuri. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure kuma Allah ya shafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Sallar Juma'a a masallacin yan Qur'ani zalla a Kaduna. Sai ya ga limamin ya yi karatu a ɓoye, mamu kuma suna nasu karatun duk ana ji. Sannan ruku'i kuma ana kama ƙori. Shin ya sallarsa take? Ai kana ganin kanka a cikin wannan rudanin, dama ka san ba sallah ake ba, sai ka fita. Ka tafi wani masallacin ka je kai juma'a ko ka je kai sallah, inda kai masa biyu ne, sallar juma'a ba wajibi ce ba kanka. Amma irin waɗannan mutanen ba abin su sallah. Saboda mutumin da bai yarda hadisin manzo Allah ko ɗaya ba, ai cikin musuluncinsa akwai abin akwai rudin gaske. Wannan to ya halatta mutum ya haɗa sallah a zahar da asar dan zai shiga jarabawa? Bai halatta ba. In dai shiga jarabawa ne kada wannan ai ba uzuri ba ne ba. Kai haka kenan ka buɗe ƙofar duk lokacin da mutum zai wani abu ya haɗa sallah guda. Amma shi asalin haɗa sallah a zahar da asar akan haɗa shi ne saboda dalilai da aka sani a shari'ancin ruwan sama, halin tafiya da sauransu. Akwai kuma lokacin da ya halatta mutum ya haɗa ko da ba komai so ɗaya a shekara dan yayi, bai mai da shi abu na yi kullum kullum ba. Amma jarabawa kamar yadda muka saba faɗa, ya kamata su ɗalibai musulmi da sun ga timetable ɗin jarabawa ya fito su garzaya su sami head of department ko dean na faculty ɗin su, su nuna masa ta cewa wuri kaza jarabawa kaza an sa ta ci karo da lokacin sallah kaza. Wannan ya zama wajibi, muna garin musulmi mu yi wannan. Kuma ya zama wajibi shugabannin su kuma su ansa wannan buƙata. Ina ga dai ba abin da ya fi hanyar da dace. Ba abin da hanyar da dace. Idan mutane dama lokacin da suka kai karan sun ji a tsorace, kaga ba za a ansa buƙatar ba. Kamar yadda wani mai hikima ne cewa dukan wanda ya faɗa ma bukatarsa yana mai fargaban za ka yi ko ba za ka yi ba, To ya riga ya baka uzuri ne in ma ka ki din. Amma duk wanda ya faɗi buƙata kawai yana son lalle kai za ka yi. To ai kaga ya riga ya dora maka nauyin da lalle kai din. Matan manzon Allah nawa ne? Wanda manzon Allah dai ya rayu da su lokaci guda su tara ne. Idan an yi lissafi adadin da ya wuce haka, to ana nufin har wadda ta mutu kamar na Khadija da kuma Ibn Zuljawun wadda manzo Allah ya aure ta amma kuma daga baya ya sake ta. Na'am, ina jin ka. Eh? Shi wancan mai Qur'ani wani? A tunda yanzu lokacin sallah ya riga ya wuce ba za a ce sai ya sake ba, ba nan gaba kada sake yi. Nan gaba idan ya je bi su bai san yan Qur'ani ba ne, sai yana cikin sallah ya gano, sai ya fita daga sallah. Kai tsaye sai ya fita ya tafi masallacin sauran musulmi na gari ya je ya sallar sa. Za ka fita za ka ce musu na fita ne ba ku da sallah, ko zuwa alwala ba ta karewa a mazhabin su. Yanzu nan muka tayar da sallah sai wani ya fita, za mu gane cewa wani abu ne daban, me za mu ɗauka? Shi kenan. Sallah tana daga cikin abu mai tsadar da idan mutum zai yi ta ya kamata ya san wa zai bi, musamman idan ana cikin rudu na addini kuma ka je garin da baka sani ba. Dan ka je ka zo na dai mafi shaharar masallaci na Sultan Bello ba sai ka sun kai sallah ka ba. Da ka je ka wani masallaci a wani lokaci sai ka bi mutane su ka gano ko yan shi'a ne ko yan Qur'ani, ka ga ai sallar ka ta shiga cikin rudu. Wannan ce a hadisin baya an nuna Abubakar da Umar tare da manzo Allah sun je gidan wani sahabi sun ci abinci dan suna jin yunwa. Ya nuna da kana jin yunwa ka tafi gidan abokinka. Haƙƙin da manzo Allah ke da shi akan ɗaiɗaikun al'ummarsa ba shi ne irin haƙƙin da kake da shi akan abokinka ba. Shi babu laifi idan kana jin yunwa baka samu abinci ba, abokinka da kasancewa ba wani hijabi tsakaninka da shi zaka iya faɗa masa, dan ka faɗa masa ba kai laifi ba. Ko kai masa tsinke daidai lokacin da zai ci abinci, wannan ba kai laifi ba. Amma kamar yadda wannan shine sana'ar ka, kullum kana bin abokanai, yau ka wancan, gobe ka wancan, jibi ka wancan, to wannan kaga mutum ya zama kawai irin kaska bi mai jini, to wanda kuma ba a san mutum ya zama haka. Domin maza Allah ta al-yadul ulya khairun min al-yadi sufla. Na. Wannan sau ɗaya ne ya faru. Da haka lokacin da manzo Allah ke wancan maganar yana magana da dukkan mutane ne. Lokacin da ya wancan kuma yake bace Abu Hurairah shi ne, kaga sun sha bamban da juna. Abu Hurairah ya cika cikin sa har manzo Allah cewa ƙara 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 har ya ce babu inda ya rage. Ai manzo Allah bai san cikin ya cika ba har sai da Abu Hurairah ya faɗa, tunda bai san gaibu ba. To amma ka'idar da ya bayar kan abinci ka raba gida uku. Rabi ɗaya abinci ɗaya numfashi ɗaya kuma ruwa. Mustahabbi ne ko wajibi, tunda manzo Allah sai in kana labudda wa kaza wa kaza wa kaza, umarni da manzo Allah muka ɗauke shi a matsayin wajibi. In ba wani tsari ko ka samu zai mai da shi mustahabbi. Na. Wane ne suna yi?
Kuma a ce a kira mutum Surayya ya inganta?
Eh, Surayya suna ne mai kyau, dan an sa musu Surayya ba yi laifi ba.
Sunayen taurari.
Ba wani laifi a ciki. Shi suna abin da ba so ya ɗauki ma'ana mummuna ko kuma ya zanto akwai tsarkake kai a cikinsa. Ya zanto akwai tsarkake kai a ciki, to shine za a ce makaruhi ne, bai kamata ba. Na.
Dangane da gane hadisin da ke cewa idan mutum ya tafiya shi kaɗai to shi ɗan ne, idan kuma su biyu ne shi tare da idan kuma su uku ne to su ne za kira tawaga. Misali, ko mutum malam ya ce wa ya kama da su da wani sallama ya hijira sun fita da shi da sai na Abubakar sun fi abin ya ke su biyu mutum malam ne zai kuma gane da.
Sai ka ce masa jahili ne shi.
Wace masa da Abubakar da manzo Allah kadai suka tafi Madina? Ba gaskiya ba ne. Ga Abdullahi ibn Urayqi shine bai nuna masa hanya. Duk wanda ce su biye tafi to ya jahilci tarihi. Sai ka ce masa kai jahili ne, ka jahilci tarihi, kar kai musu da ni kan abin da ba karanta ba. Manzo Allah ba su biye suka tafi ba, sun tafi su uku ne. Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga Sayyidina Abubakar, ga Abdullahi ibn Urayqi. Amma zaman kogo su biyu da cikin kogo. To ai lokacin ba su fara tafiyar ba. Shi sai ya fahimci tunda sun zauna a kogo su biyu, to haka su biyu suka kamo hanya har zuwa Madina. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.